A danna subscribing kuma a danna mana ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗaura. Hello.
Tabbatar daidai ka sa mana.
Yawwa, ni abokina.
Eh?
Mu dama kidnapping ɗin mu tsakani da Allah muke.
Yawwa.
Ba wani ɓoye ɓoye.
In ka sa mana jaban nan bayan kaka ba. Lambar ta cika? To, bari mu kira shi. Respect your order.
Yawwa.
Ka ji ƙato.
God bless you, abokina.
Hege baki.
Ya sunanka? Baban Halifa ne. To mun ɗauke ɗanka kuma muna buƙatar kuɗin fansa.
Yawwa, wa gwari gwari, kana magana da yan kidnapping masu garkuwa da jama'a.
Yawwa.
Hege baki.
100,000 muka ce ma, ba ₦100 ba. Eh, ₦100,000 za ka kawo mana ko mu yanka shi. 100,000 cif cif. Kwandala an bata cika ba mun sari ko gefen kunnen shi ne. 10,000 za mu kidnapping ka ce za ka ba mu 10,000 dubu. Okay, to shikenan.
Kaga.
Bari ma ka ji kukan ɗanka.
Ka shigo kan ka ci uwa ka shigo kai tsaye, ka san mu kidnapping ɗin mu tsakani da Allah ne, ba cuta ba cutarwa. 10,000 ma ya kawo ta.
To shikenan, mun yi shawara ka kawo ₦10,000, za mu yi amfani da ita, kar ka damu.
Kawo mana. Ka zo ka shi ɗanka.
Ka muna jiran ka kawo 10,000 ma za ta yi.
Hege baki.
Qur'an ya shigo zai ya mamaki.
In ya san wata ai bai san wata ba. Ka san me zai faru?
A'a.
Da ya zo ya ba mu kuɗin fansar ɗansa, sai mu sake sai mu riƙe uban.
Mu tafi mu sa shi abu.
Wallahi.
Shake me your hand. Ai mu jira kawai. Abin da za a yi kenan, kuma ka faɗa mai yana sare ka.
Hege baki.
Ai kai ina ga ma abokina.
Eh.
Idan ba kawo kuɗin nan ba, ragargaje yaran nan zan ragargaje mai kauri.
Ƙwauri? Ka sami gefen kunnen shi. Ka buga masa katakon nan ya suma koda so 70 ne. Abin da ya kamata a yi.
Mu fa dan muna tsoron Allah ne yasa muke kidnapping da katakwaye a hannun mu, babu bindiga.
Wallahi.
Yo Allah. Amma fa abokina. Taho muna kallon ka, mu kiri-kiri muke abu tsakaninmu da Allah, shigo kai tsaye. Shigo muna kallon ka.
Ƙara so kake wani.
Aran ma yanzu kuɗin fansan na ciki?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
Ina gajiya.
Na gajiya.
A'a, matso ciki. Ciki za ka matso.
Ya rana.
Rana mu a inuwa muke.
Ya jihadi.
Jihadi muna nan muna yi.
Kawai kuna ƙoƙari.
Allah.
Kuna ƙoƙari.
Wallahi.
Kai.
Ka ji ƙato.
Kaga dakata, yanzu 10,000 ne a ciki?
Kaga kalli fuskar shi. Dan naka ne?
Shi ne bafa.
To.
Tsaya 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 tsaya.
Tsaya. 10,000 ka kawo ai.
Kai buta nan.
Dawo nan.
Buta nan.
10 ce.
Kuce. Kuce. In ka muka ƙara Baffa.
Bafa.
Ba kake kiran baffa, yi mana shiru.
Kaga Su baffa.
Ba 10,000 ka kawo mana ba.
Ita ce. 10 ce.
To yanzu tun da ka kawo 10,000 ka fanshe ɗanka. Don haka yanzu bari mu baka waya ka sa mana lamba. Sai ka kira wanda zai zo ya fanshe ka 100,000. Wallahi Allah ya an fanshe ka.
Kai mun yi kidnapping ɗinka.
Yawwa.
Yawwa.
Sa mana lambar su, sa mana lambar wanda za mu kira.
To. To.
Ka kira waya ka ce an yi garkuwa da kai, an yi kidnapping ɗinka.
Hege baki.
Na rage. Ba abin da na mallaka iya baro.
Baro. Sa kira, kira.
Zai wuce 3,000 ba.
Ka ce an yi kidnapping ɗinka.
Awalu.
Hello Awalu. Salamu alaikum, Awalu ne?
Ka ji ƙato.
Mun yi kidnapping ɗin, me ma sunanka?
Mamman.
Mun yi kidnapping ɗin Mamman, muna son kuɗi.
Yawwa.
₦90,000 za ka kawo mana.
90,000 kacal.
Ka ji ƙato.
To kaga wannan mutumin Alhaji Mamman ɗin nan? Wallahi hamshakin mai kuɗi ne. Na rantse ma da Allah gidaje ne da shi tun daga farkon layin mu har ƙarshe. Amma fa azzalimi ne. Ka gani nan uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da shi. Na rantse da Allah in zai ban 1,000 sai ya tara min al'umma. Kawai ku kashe shege. Ku kashe shi.
Ba shi kenan.
Ku kashe shi. Yawwa.
Shi
Kenan za mu kashe shi, za mu tura ma shi a buhu.
Ya sha la ilaha illallah.
Ka ce lokacin yin kuɗi na yayi. A kashe shi kawai. Dan iska. Dokunan nan ko duk sai da ku zan yi. Na rantse da Allah na sai da ku.
Da da da. Abokina, ka san ya zai? Wannan ba za mu kashe shi ba.
Madalla.
Kuma ka san annabi ya ce almusulma akul musulmi.
Yawa.
Ha, gaskiya ne.
Kawai abu ɗaya zai faru, mi daga daga da namansa.
Allah
Mi sama da shi, mi sama da shi.
Astaghfirullah.
Za ka
Astaghfirullah.
Daga hannunka sama. Yi kasa da hannunka. Taso.
Tashi, tashi.
Hege baki.